Kuma idan ka samu mai kirsa, tana mijin na dawowa sai ta ce, "La ilaha illallah, wallahi a sake ni, a sake ni, ni wallahi tallahi ba zan iya zama a wannan gida ba, ba zan iya ba, ni ban huta a wajen ka ba, ban huta a wajen jatuman ka ba, ban huta a dangin ka ba, ni kullum kun matse ni, na rame, na kwaile, na kwanje ne, na yanko ne, na lollotse." Ba ki ga lotsewa ba sai mala'iku sun shot da ke tukuna. Jatuman mijin ne zaki ce wai ke kin yanko ne, kin kwakwamele, kin me? Ku tambaye mata don Allah, 'yan jaridu da 'yan midiya, ku dinga bi iyayen mata, iyayen maza, ku dinga tambayar su labari. Idan muna wannan magana suna ga kamar mutane suna ga kamar muna sharri ne. Wallahi ba sharri bane. Eh, ba sharri bane, gaskiya ne. Ga mata ga suna sun faɗa, ba sharri bane. Ka gani suna yin haka, wannan ba daidai bane. Yaya mata za ta haifa miki handsome guy, za ta haifa miki handsome namiji, za ta haifa miki miji wanda ya zama haɗaɗɗe, full option, ready made, ta haifa mishi, ta haifa miki, an zo kin samu mai, kin yi bleaching, kin samu mai, kin gyara jikinki, kin gyara bakinki, kin gyara kanki, da kanki kaman ƙoƙuwan goruba. To kaji ko? Kaji ga tsofi suna faɗa. Tsofi suka ce ‘yan matan ba ta so ma ɗanta ya ba ma tsohuwan abu, uwarsa ne ba. A hirɗinka. Wallahi duk namijin da ya bar uwarsa, ya fifita uwarsa akan matarsa, sakamakonsa wallahi in bai tuba ba wuta zai tafi. Eh, ya fifita matarsa akan jatumarsa. Eh, ku bari za mu shigo topic ɗin, ku bari za mu shigo topic ɗin, ku yi haƙuri.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaqa lahuma, da ya shayar da dabbobin, shikenan yanzu yaran sun koma. Da suka koma gida sai suka ce sun matawallo, to yanzu bari mu yi birki, su yanzu suna tafiya gida, bari mu dawo, sun isa gida ko ba su isa ba, bari mu ji shi kuma Annabi Musa. Annabi Musa to ya dawo ya zauna gindin bishiya. Ya ce, Allah ka san.
فقال رب.
Ya ce, Ubangiji na Allah.
إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya ce dukkan abin da ka saukar na abinci, min khairin, na ɗa'amin abinci, na alkhairi halal, Ubangiji ina bukata, domin kwana 3 ina gudu da ƙafa na zo wannan gari, ina tsoron wannan mutumi mugu a zalimin, ina tsoron shi kar ya kama ni, Ubangiji.
فخرج منها خائفا يترقب.
Saboda haka tsaya, yana so ya maimaita labarin ne da na ce ya fita yana gudu, shine sai ya ce ya fita yana sanda, shine ya ja aya. To ya ce, Ubangiji ina bukatan abinci na alkhairi, ka taimake ni Ubangiji ka bani abinci. Shikenan Annabi Musa yana addu'a, bai gama addu'a ba, ashe 'yan matan nan sun je gida sun ba da labari. Baban ya ce ku je ku zo mini da shi. Shikenan ita wannan sahur ɗin sai ta taso a guje, tana zuwa ta zo ta ce, inna abi yad'uka.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ga ɗaya daga cikinsu, wato sahuran, ta zo, wato tana kunya.
قالت.
Sai ta ce,
إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Babana yana kiranka liyajziyaka, don ya sakanta maka, ajara ma saqaita lana, ladan shayarwa da dabbobi kai mana muka dawo a cikin lokaci. Babana yana kiranka domin ya sakanta maka, kai ma ya biya maka da alkhairi.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف.
To ta kira shi sai ce to mu tafi, mu je wajen babanki. Ai bai san gidan ba. To yana tafiya sai ya ga irin kayansu na wancan lokaci yana mannuwa da jikinta, yana nuna shape ɗin jikinta. Sai ce, tsaya ke, dawo baya, zan wuce, ki koma, wato ki dawo baya, wato ki dawo baya na, ki ɗiba dutse, ni ina gaba ina tafiya. Kuma yarinyar is very intelligent. In ba tana da basira ba, ya ce ta ɗiba dutse, idan ya kauce hanya ta jefa dutse a hanyar da take so ya bi, in left ne ya jefa, ta jefa a left. To in wata ne ayin ta ɗauki dutse na sai ta kwala ma a kai.